Saboda haka magana aure magana ce ta sadaki. In aka ce babu sadaki a aure, gaskiya ba magana aure. Wasu auren ma yana nema gaskiya ya lalace sakamakon wasu iyayen ma sun ƙi kai 'ya'yayensu ɗakunansu saboda suna ganin idan ba sadaki ba aure.
Ke ma kina daga cikin waɗanda ba su samu sadakin nasu ba ko ƙwaya?
A gaskiya ina ɗaya daga ciki.
Kin tare?
Eh, gaskiya ni na tare, insha Allahu ma gashin Allah ya yarda ma har da rabo. Da farko dai sunana Amina Isiyaku Tudun Wadar Ɗan Kadai.
Na'am, menene misali matsayinki a jam'iyyar NNPP?
Woman leader ce ta mazaɓa, mazaɓar Tsohon Gari.
To me ke tafe da ke?
Gaskiya abin da yake tafe da ni dai, da farko ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan ina godiya ga Abba Gida Gida da ya tallafa ya taimaka wajen aurar da mu zawarawa, domin har da ni a cikin wannan aure da aka yi mai albarka. Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara arziki.
To amma na ji kamar kin ce ko akwai sauran rina a kaba za a ce ko yaya?
A gaskiya da akwai sauran rina a kaba.
To me ya faru?
Sakamakon wannan aure da aka yi mai albarka, alhamdulillahi, an zo an ɗaura aure. Wa'yansu sun tattare, wa'yansu kuma ba su tare ba. Sakamakon rashin biyan sadaki. Wanda yake a ƙaramar hukumar Tudun Wadar Ɗan Kadai mutum 30 ne. Kuma daga cikin mutum 30 ɗin nan an ɗauki mutum 25 an ba su wannan sadaki. Amma mutum 5 da suka rage ragowa gaskiya ba a ba su ba. Wannan abin shi ya janyo wasu auren ma yana nema gaskiya ya lalace sakamakon wasu iyayen ma sun ƙi kai 'ya'yayensu ɗakunansu saboda suna ganin idan ba sadaki ba aure.
Ke ma kina daga cikin waɗanda ba su samu sadakin nasu ba ko ƙwaya?
A gaskiya ina ɗaya daga ciki.
Kin tare?
Eh, gaskiya ni na tare, insha Allahu ma gashin Allah ya yarda ma har da rabo.
To yanzu me ya faru ko kuma wane hali ake ciki kenan?
A halin da ake ciki dai na yanzu, ni dai na zo ne ina so in yi roƙo ga Daurawa, don shi ne shugaban al'amura. Da Allah ya taimaka ya sa hannu ya sa baki a ji a inda sadakin ya maƙale, saboda ni ba ma dan ni ba, saboda akwai wa'yansu gaskiya ba su da ƙarfi a cikin wa'yanda aka hana ɗin, kuma auren nan gaskiya yana nema ya samu matsala.
Idan kika ce ba ma dan ke ba, ke mai gidan naki ya samu wani abu ya baki ne a matsayin sadaki kuka ci gaba da zama ko yaya?
Eh to gaskiya ba shi da ƙarfi, babu abin da ya bani.
Amma a haka kuke zama?
Yawwa, haka muke zaune wallahi, ba abin da ya bani.
To amma a ragowar waɗanda ba a ba su sadakin ba duka suna gidan iyayensu ne ko yaya?
Saboda gaskiya wasu suna gidan iyayensu, wasu kuma haka nan kamar inda na yi ɗin nan, ni gaskiya ina gidan mijina. Amma kuma gaskiya abin yana damuna. Sakamakon mun tabbatar da cewa zuwa yanzu Abba Gida Gida ya sallami kowa.
To wani hali shi mijin naki yake a ciki ko kuma a iya cewa yana ina misali a kika fito wannan fafutuka na shi bai baki haƙƙinki na sadaki ba amma ke kika fito kina kokawa?
A yanzu haka shi yana Tudun Wadar Ɗan Kadai.
Ma'ana abin yana damunsa ne ko yaya?
Gaskiya abin ya dame shi sakamakon ka san wa'yansu suna da ƙarfin da idan har ba a biya ba za su ɗauka su biya, wa'yansu kuma ba su da shi. Gaskiya ni dai kwamandan Hisban mu na Tudun Wadar Ɗan Kadai, dan da farko ma bayan an ba kowa kayan ɗaki mu an hana mu ne mutum 5. Sai aka ringa complain ɗin matsaloli, akwai masu larure-larure, akwai masu menene. Ni na binkita dan in san matsalar da take damuna amma ba a gayan ba. Haka nan na taho nan na zo bot na Hisba, na yi tambayoyi akan a fito min da list ɗin cutar da take damun mu. A ƙarshe sai aka ce akwai AS, AS ne da AS. To sai muka sake zuwa muka je muka sake gwaji. Abin kuma ba haka yake ba. Aka binkito takardu na list ɗin sunaye na ɓangaren Tudun Wadar Ɗan Kadai, aka duba babu ma ni sunana gaskiya babu kwata-kwata. Sai da aka hau kwamfuta kuma sai ga ni na bayyana da ni da mijina. To shine aka kirawo kwamandan Hisba da yake Tudun Wadar Ɗan Kadai, ya zo hannun bot na Hisba. Aka yi mai tambayoyi, ka san wannan? Yace ya sani. Ka ɗaura mata aure? Yace na ɗaura mata aure. To meye dalilin da isa ba a bata kayan ɗaki ba?
Sai yake cewa gaskiya matsala ce ta larura, amma su ma ba su san wannan larura ba. A ƙarshe dai na aka kama shi da faɗa, aka ce to ka koma goben Allah kai ma a bata kayan ɗakin ta. Me yasa tun farko ba a fara tantancewa ba kuma aka zo aka ɗaura aure? Wannan maganar za a yi ta ne kafin a ɗaura aure, amma tunda an ɗaura aure an zo an tare, to a je a bata sadakinta, a bata kayanta. To gaskiya zuwa yanzu an bani kayan ɗaki, abin da ya rage dama sadaki ne. Muke ta faman ƙoƙari mu biyar ɗin nan, wa'yansu gaskiya dama ba su da yanda za su yi. Sabida haka suka zo suka yi ta kawo min ƙorafi, ya za a in taimake su, ya za a in taimake su. Na ce to insha Allahu ni ma dai zan iyakacin iyaka.
Baki koma wurin shi kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar taku akan maganar sadakin ba karo na biyu?
Gaskiya an koma, saboda in mun neme shi mun yi magana da shi, ina cewa shi fa laifin nan ba a gun shi yake ba. Gaskiya matsalan nan daga nan bot take gun yan Hizba. Mu dai maganar da yake gaya mana kenan.
Yanzu kin je board ɗin? Kin je board ɗin zuwa yanzu da maganar sadakin?
Gaskiya yanzu ban je ba, saboda wancan karan da na je ga maganar da suka gaya min, sun ce a je a ba mu sadaki, a ba mu kayan mu. Wannan dalilin shi yasa ni ban ƙara komawa wajen ba.
Yanzu daga ƙarshe wani kira kike da shi a zuwa su ga mahukuntan lamarin?
To alhamdulillah, ni dai zuwa yanzu gaskiya ina roƙo shi ga Daurawa, don shine shugaban al'amarin. Aure dai ba abin wasa ba ne. Aure sunna ce ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya ce duk wanda ya wulaƙanta sunnan manzon Allah to baya tare da shi. Saboda haka magana aure magana ce ta sadaki. In aka ce babu sadaki a aure, gaskiya ba magana aure. Kuma izuwa yanzu mun tabbatar da cewa Abba Gida Gida ya yi iya ƙoƙarin shi, ya yi iyaka iyakawar shi yanda zai yi. Mun tabbata matsala ba daga gun shi ba ne. Saboda haka Daurawa ya dube mu, ya taimaka mana, dan Allah ya duba wannan al'amari, saboda akwai na ƙasa da ni waɗanda ba su da komai kuma ba su da inda za su yi. Saboda akwai mutumin da gaskiya ni na tausaya, tausayawa ma ba ƙaramar tausayawa ba. Yana zubar da hawaye bibbi, yana cewa shi gaskiya zai haƙura da wannan aure. Na ce mai sabida me? Yace to shi gaskiya ba zai ɗauki yarinyar shi ya kai ta babu sadaki ba.
Kamar yadda ka tambaya, an yi aure, gwamnatin jihar Kano, mai girma gwamna ya aminta mu yi aure mutum 1,800. Lokacin da muka yi aure na wanda aka yi shi wancan watan da ya gabata, mun sami mutum 269 waɗanda suke da matsala ta rashin lafiya, amma mun aurar da mutum 1,531. To an ba da umarni a je duk marasa lafiya su sha magunguna waɗanda za su warke, waɗanda ba za su warke ba kuma a canja su, a dawo da masu lafiya a haɗa su a ciki. Wanda gaba ɗayansu kamar yadda ta faɗa, Tudun Wadar Ɗan Kade mutum biyar ne suka samu wannan matsala. Yanzu haka idan kwamandan su ya zo zai karɓi kuɗinsu na sadaki da kuɗin jari naira 20,000 da kowace amarya zai kai musu, ya ba wa kowanne amarya za a ba ta naira 70,000 ɗinta. An tantance su sun warke, za a ba su wannan kuɗi nasu gabaki ɗaya. Gaba ɗayansu mun gwamna ya bayar, an karɓo kuɗaɗensu duka ana ba su. Tudun Wada ɗin shine wanda bai zo ya karɓa ba, kuma da ya zo ya karɓa za a ba ta kuɗinta insha Allah.